Haka suke, ɗabi'ansu ne. Yasa ko Jos ɗin da ka gana musu wannan cin amana, wala kan baka wahala da kanka, za su rama. A ba yau aka fara ba, yau aka fara. Kar ma ka wahala da kanka, za su rama, ai sun san halin su. Wannan cin kashin da ake musu a Jos, ana kaza, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Duk wannan abin da kake gani, ka jira ka gani, in dai Fulani ne. Fulani fa da kake ganin su, addini ne da ya zo ya gyara su fa. Su fa mutane ne wanda ba su san idan aka cuce su ba su san tausayi ba. Aka ko tsuntsu ya gita sai sun hada da shi. Addini ne ko ya natsar da su, domin suna da ruko kuma suna da haɗin kai. To saboda haka kaga kuma a ƙasar ne idan aka lura su aka fi cuta su. To ka zo ka ce mutanen nan 'yan Najeriya ne, ka zo ka ce a'a, kar su yi kiwo a gewaye kaza, kamar yadda minista Abuja ya ce wa ka ƙara ganin shanu ya gita cikin garin Abuja. A to in ka ce aka, sai su koma su siyar da shanun su siyo makamai. Kafin ka ce me, shikenan kuma shi yana can an bashi tsaro, shi ya jango mana masifa. Sai a ba su su yi kayansa tunda kiwon suke, a ba su yi kiwon su. Duk ba Fulatan da kaga ya ɗauki makami a yau yana faɗa, to ya sayar da shanu ne, ya ga ba riba, an takale shi, an kwashe shanun, an yi kaza. Kun ji kuduban da Almanar ya ko Sheikh Tukur Almanar Kaduna, dab da Kirsimeti aka kwashe shanu wajen 100,000 na Fulani suka kwashe a Jos. Sun bi kayansu za su je su kwato, jami'an tsaro suka ce a mu ne da haƙƙin kwatowa, shanun sun tafi kenan. Yanzu wanda aka mishi wannan, idan ya tashi ɗaukan makami zai rama, wani irin ramuwa zai? An bayan jami'in, wace irin sulhu za ka yi da wannan yadda da kai? Kaman kai ne fa yanzu a ƙwace gidanka, a kore ka, a ƙwace dukiyarka, komai naka, wace irin haƙuri za ka yi ka yarda da abin da aka maka? Kuma aka yi rashin sa baka da arabu, babu boko, baka san addini ba, baka san wa. In ka tashi ba, duk abin da ya zo zuciyanka shi zaka ɗau mataki a kai. To shine fa abin da yake faruwa. Mutanen nan suna zaune lafiya, a ƙyale su mana. Babu wata gwamnati ta taba zuwa ta ce bari mu gyara rigagen ku don ku ci gaba ya koma na zamani. Akwai kowane kabila a Najeriya yana ana damawa da shi, ai musu abin da suke so, amma banda Fulani. Dole su taso su fi ƙarfin mu, ko ba haka ba? Dole in suka fara abu babu wa ba imani. Ga sanan sun fara shigowa Abuja, tunda an fara ɗauke mutane ko? Eh, yau ma an yi kidnapping ko? To wallahi mutanen Abuja mu dage da addu'a. Akwai menene, akwai tahdid, akwai makirci da ake shiryawa, amma mu dage da addu'a Allah ya mayar da su musu kansu. Yanzu kaga idan aka zo aka ce wannan lamari ya faru, gwamnati ta ƙi yin abin da ya dace, dole in muna son kawo ƙarshen matsalar, malaman mu su haɗa kai kawai. Fulanin nan suna daji. Wannan hikimar da Tattagume ya ɗauko yana shiga daji, da a ce an ci gaba to za a samu sauƙi. Amma ka san me ya faru? Dalilin rashin samun sauƙin shine akwai wasu 'yan siyasa da ba sa son mutanen nan su aje makamansu. Suna nan, su ne ke ci gaba da rura wuta wannan fitina. Kuma ba kowa ba ne, 'yan arewa ne. Kar ka ɗauka wasu makiya ne daga waje ke mana wannan aikin. A mu da kanmu ne muke wannan aikin da kanmu. Wanda wani yana can gefe yana jin haushi a ce wani da ya zama gwamna, a ce lokacin shi ya ci nasara, ya shawo kan matsalar jiha. To da haka zai iya tura duk wata barna da zai je faru dan a ce shi ma dashi gwamnatin ta lalace. Ba haka ba ne? Siyasa da rayukan mutane. To amma ka gaya mu wa'innan mutane da suke wannan ɗabi'un, da wani ido za su kalla Allah ran kiyama? Da wani ido za su kalla al'umma da suka ci amanarsu? Kullun kashe mutane ake ba dare ba rana. Kullun sai an kashe mutane a Najeriya. Arewacin Najeriya ya zamanto kawai mai kwata ta yanka mutane, zubar da jini ne, wanda kuma wa'inda aka fi zalunta ba kamar mata. Mata wanda sun fi kowa rauni. Ka duba adadin mutanen da aka sace a jihar Zamfara, mata ne 30 da wani abu. An yi ina da su? An yi cikin jeji da su. A jami'ar kala Alƙalam ɗin nan, wasu mata sun fito daga maka jami'ar za su koma gida, su ma an kwashe su.
To ka gaya min ta ya za wannan abin ya zamanto ya zo ƙarshe? Wallahi sai mun dage da addu'a kayan da na yi. Na farko kenan. Na biyu, sai mun san inda kanmu yake ciwo. Na biyu, sai mun dawo. Na uku, sai mun dawo mun zamanto cewa muna tattaunawa ko da yaushe, ba wai kowa ya je ya zauna yana jira gwamnati ne za ta yi abin da ya kamata ba. A ina manyan malamanmu, ina manyan ƙungiyoyin addini? Ku zauna ku yi ta nazari har Allah ya kawo wani hanyar da za a iya shawo kan matsalar nan. Kar a bar abin a hannun gwamnati gaba ɗaya, domin gwamnati tana da matsaloli da yawa. Da haka ba wannan ne kaɗai matsalar ta ba. Mu sai mu duba ya za a mu kawo yankin mu zaman lafiya. In ba haka ba, ina haka za a yi ta rayuwa, rayuwar dabbobi. Kana rayuwa a ƙasar ka ta haihuwa ka zama bawa. Da irin wannan rayuwa ma gwamma rayuwar bayin ma da ake ta asali. To mutumin da zai je ya sace kai kai ka daji, ga bindiga, yana kullum ana ma barazana, ana dukan ka sai ka kawo kuɗin fansa. Yau ba gwara lokacin bayi na asali ba? Gwamma lokacin bauta ta asali. Lokacin bauta ta asali ba hana bar mutane su karatun boko ba. Saboda kaga ashe lamarin nan da yake faruwa, kaga akwai buƙatar mu dage da addu'a, musamman ga watan Ramadana yana shigowa, mu gaya wa Allah, mu kuma tuba wa Allah. Mutanen nan da suke wannan abubuwan dazukan nan, malamai masu da'awa a fara shiga ana da'awa. Fulanin nan duk inda suke a shiga a musu wa'azi. Su kansu sun san ƴan uwansu masu irin wa'innan abubuwan, su dawo su tuba su koma ga Allah. Wallahi galibin su ba su san addini ba. Nawa nawa aka kamo da ko Fatiha ba su ya karanta. To me ya sani game da addini? Bari ya addinin, bari ya kare addinin, bari ya ji cewa ya akwai wani Allah da ya kamata ya ji tsoronsa. Bai sani, bai san Allah ba ai. To saboda haka wannan duka yana faruwa ne dalilin wa? Idan mun koma gefe, babu wani abubuwa da muke iya yi, sai dai mu koma gefe mu runguma hannu. Yanzu ga kudancin Najeriya haka suke zaune lafiya, duk wani arziki yana can. Najeriya fa, arewa fa, an mu daga talauci sai kidnapping, sai zagin juna da cin mutuncin juna. Ba haka ba ne? Wannan ita ce kawai abin da ya rage a arewacin Najeriya. Amma ka gaya mai rage. Allah ta'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya shirya da shugabanninmu, ya ɗora hannunsu akan abin da Allah yake so ya yarda da shi. Mu kullum abin da muke shine mu musu addu'a, ba batun maganar tsinuwa. Inda aka yi ba daidai ba, mu yi nasiha, mu ce a gyara. Idan sun gyara, fa lillahi alhamdu. Idan ba su gyara ba, dama Allah bai kallafa mana dole sai mun sa sun gyara ba. Iyaka mu fito mu wa mu faɗa, ko ba haka ba? Muna kira zuwa ga ministan Abuja ya sa ido gaskiya a Abuja, kamar yadda ya faɗa cewa zai yi ƙoƙari ya ga yayi iyayensa domin ganin security ya tabbata a Abuja. To yi ƙoƙari. Idan ya bari Abuja ta zama ita ma ba tabbas, to ya nuna cewa ba ku da wani garanti kawai, ba tabbas, ba za ku yi komai ba kenan, ko ba haka ba? Kuma yana iya yiwuwa idan insecurity ya yi security, ku gudu ku ba ƙasa, muku ba mu da bala'i. Haka tun yanzu ya kamata su san me ya kamata su yi. Hanyar masallacin nan wajen Central Mosque ko wani dan wasu abubuwa na da ana ta'addanci a wajen fiye da yake tunani. Mun ji labarin wata da aka kama a wajen, aka mata fyaɗe, aka ƙwace wayanta. Kwanan nan aka yi wannan a nan wajen menene, National Mosque. Akwai wani dan guri haka wanda za ga yawwa. To kaga ya kamata a ce gwamnati ta sasan guraren da ake irin wannan ta'addancin. In ka biyo ta wajen nan za a ƙwace wayanka, kuma komai zai iya faruwa. Domin ji labarin wannan abin ya faru. Ministan Abuja Wike, mun ga yana ayyuka, ya kyauta, ko ba haka ba? Yana ta gyara titi. To kuma ya kamata a samar da tsaro a Abuja. In ba haka ba, to za mu gane cewa ministry ɗinka ba ta da wata amfani gare mu in baka gyara ba. Wannan kawai shine. Allah ya mana tsari.